Wannan dai wani mummunan bala'i ne da ba a taɓa gani a Ghana ba. Gobarar ta tashi a wannan gidan mai a cikin dare yayin da ake tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Jama'a da dama sun je gidan man ne domin fakewa a lokacin da gobarar ta tashi. Nan da nan gobarar ta cimma gidaje da shagunan da ke kusa da wurin. Ambaliyar ruwan ta yi awon gaba da motoci tare da datse hanyoyi. Sannan wuta ta ɗauke a sassa da dama na birnin Accra. Hotunan da wani ya ɗauka kenan na gidan man jim kaɗan bayan tashin gobarar. Yayin da gari ya waye, masu aikin ceto sun yi ta zaƙulo gawaki daga ɓaraguzan gine-gine tare da loda su cikin manyan motoci. Shugaba John Mahama ya ziyarci wurin da abin ya faru.
We'll have to
Wajibi ne mu ɗauki matakai domin hana aukuwar irin wannan bala'i a nan gaba. Ina gani lokaci ya yi da za mu kawar da gidajen da aka gina kan magudanan ruwa, kuma ya kamata jama'a su fahimci cewa yana da muhimmanci a kare rayukansu.
Dama dai ruwan da aka shafe kwanaki ana yi kamar da bakin ƙwarya ya haddasa mummunan ɓanna a sassa daban-daban na birnin na Accra. Ana sa ran cewar yawan waɗanda suka mutun zai ƙaru, kuma an yi hasashen cewa za a tafka ruwa a cikin 'yan kwanaki masu zuwa.